Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Arewa kashi na 26. Alamin wanda ya iso ranar Alhamis bisa umarnin Baba ne ya kalli Hajjan ya ce, "Wai Hajja, mai zai canza ni akan abubuwan nan da kike yi tun ɗazu fa ba biki maki magana? In baki bari don kowa ba, ai kya bari don taron da ke cikin gidan nan." Da bala'i ta ce, "Yo taro? Allah ya tsine ma wannan taron. Wallahi idan hanni ce uwarsa to ban yarda da wannan auren ba, ko da kuwa bayan raina." Wata uban tsawa da Baba ya daka mata ita ce ta sa ta sake ta sake sa babu shiri. "Wuce mu je," ya faɗa da manyan baki. Babu musu Imam wanda ya tabbatar da cewa Hajja ta tsana auren nan sosai ya fara tafiya jikinsa duk a mace. Yana isa ƙofar fita ya tsaya cak sakamakon abin da ya ji Hajja ta furta da kuka. "Idan har ka je ka auri Jasmine, Imam, ban yafe maka nonona da ka sha ba. Wallahi muddin ka je aka ɗaura maka aure da ita, to wallahi na yafe ka a jerin 'ya'yana har abada, na bar ma duniya kai." A sukwane dukkansu suka juyo, kar ma a ce Imam da jikinsa ke faman karkarwa jin abin da Hajja ke faɗa. Zubewa ya kan gwiwoyinsa yana kuka ya ce, "Hajja, menene laifin Jasmine? Me yasa kika tsane ta haka kamar wadda ta kashe wani ko take aikata aikin barna? Me yasa zaki min haka, Hajja? Kin san ke mahaifiyata ce kuma bani da uwar da ta fike a duniya. Kin yi min komai kuma kin gama min komai. Me yasa zaki hana ni abin da nake so? Kin san ba zan taɓa zabar Jasmine da duniya akan ki ba saboda ke ɗin babban gini ne a rayuwata. Amma tabbas ina son Jasmine, Hajja, so mai tsafta kuma mai tsanani. Zuciyata dan ita take bugu, ina jin zafi mai yawa a kirjina duk lokacin da kika ce na rabu da ita, sai ina jin kamar zan mutu. Amma yau Hajja, saboda abin da kika faɗa na haƙura da Jasmine da aurenta, ko da kuwa santa zai kashe ni. Amma ki sani wannan raunin da kika ji min ba zai taɓa warkewa ba har na koma ga Ubangiji na. Allah ya sa hakan shine yafi alheri. Baba, ba zan auri Jasmine ba, ka kirayi Daddy ka bashi haƙuri don Allah." Yana kai aya ya tashi ya bar gurin ya koma sashensa yana mai ganin jiri-jiri. Kallo ɗaya Baba ya Mahajja wadda jikinta ya mutu laƙwas ya ce, "In dai son zuciya abin yi ne, ki je ki ta yi. Da ranar da kika tashi kika tsinci gawarsa a ɗaki hankalinki ya kwanta. Alamin, mu je ko?" Ba musu Al'amin ya mara masa baya, jikinsa kamar an cire masa lakka, yana mamakin wannan sabuwar halayyar ta Hajja da kuma tausayin ƙanin nasa. Gidan su Jasmine kuwa su Daddy ne an sha wankan manyan kaya za a tafi masallacin da za a ɗaura auren. 'Yan jikokinsa ne da yaransa Asad gabansa su ma sun ci fararen shaddoji da huluna sai zumuɗi suke yi a ji sallar Juma'a. Mamansu za ta auri Uncle Imam. Abinka da yara sai abin ya yi musu gwanin daɗi. Sai Daddy ya san da cewa Shirem yana gidan, amma kasancewar bai san ya ga abin kamar cin fuska yasa bai ce masa ko zai je ba. Suna ƙoƙarin fita Shirem ɗin ya fito cikin coffee color kaftan. Ƙarasowa ya gaisar da Daddy ɗin yana faɗin dama yana ta sauri kar su fita su bar shi don bai san masallacin da za a ɗaura auren ba. Da fara ba shi da niyyar zuwa don ji yake zuciyarsa kamar za ta yi bindiga. Gashi duk yadda ya so ya shawo kanta ya kasa. Bai ƙara sarewa ba sai da wayewar Juma'a ɗin da ta tabbatar masa Jasmine ɗinsa za ta zama ta wani. Har ya fara dangana yana kiran Al'amin a waya. Kamar ba zai ɗauka ba, amma sai ya ɗauka ɗin yana mai danna duk wani personal abin da yake zuciyarsa. "Ka zo masallaci da za a ɗaura auren Jasmine, muna da chance." Kamar wasa ya ji maganar, amma kasancewar ya san Al'amin ba zai masa wasa ta wannan fannin ba, yasa babu shiri ya fara shiri yana addu'a ire-ire a zuciyarsa. Lokacin da Baba da Al'amin suka fita a gidan ne Baba ya shiga mugun tashin hankali yana tunanin abin da zai fara faɗa ma Daddyn Jasmine. Ya daɗe a zaune a motar da suka shiga kafin ya kalli Al'amin ya ce, "Ka ga tsiyar da mahaifiyarku ta ja min ko? Da wani ido zan kalli Bilal? Me zan ce masa? I'm very sure ya yi taro na manyan mutane." Shiru suka yi baki ɗaya suna nazari kafin Al'amin ya ce, "Baba, ga shawara idan zai iyo. Me zai hana ka karɓar mashirin auren nata, tunda dama ai matarsa ce, rashin bayyanar sa Imam ɗin ya samu guri. To tunda Allah ya ba matarsa bace, kaga akwai wata hikima ne da Allah ya tsara a ciki na al'amarin nasu. Amma ka fara tuntuɓar shi da shi Daddyn Jasmine ɗin tukunna." Dan shiru Baba kafin ya ja motar bai dai ce komai ba. Wanda hakan ya tabbatar da Al'amin baban ya gamsu. Bayan isarsu ne ya shafa kira Shirim ɗin ya sanar masa. Bayan doguwar tattaunawa tsakanin Daddy da Baba ne aka ɗaura auren Shirim Abubakar Sadauki da Jasmine Bilal Sharif a karo na biyu. Mamaki da daɗi bai bar kowa ba, kar ma a ce Ardo da ya zo gurin ɗaurin auren Jasmine a karo na biyu. Lokacin da magana ta je gida mutane da dama sun yi murna, ciki kuwa har da Nana. Nan ba ta farin cikin aurensu na farko ba kamar da ta yi a wannan karan. Kamar wasa haka Jasmine take jin wai an sake ɗaura mata aure da Shirim. Fara neman layin Imam ta yi amma duk ringing ɗin da ta yi bai ɗauka ba. Da aka kai tsaye ta jagilinta don zuwa neman amsan tambayoyinta. Dan bata taɓa tunanin zai yaudare ta har haka ba.
Tana ƙoƙarin fita ta ƙofar baya da ke falon gudun kar wani ya ganta, shi kuma yana shigowa. Suna gwari ya haɗe ta da jikinsa yana mai wata ajiyar zuciya. A fili ya furta, "Alhamdulillah. Tabbas ni ɗin mai sa'a ne da na sake samun ki a matsayin mata a karo na biyu. Insha Allah Jasmine, ba zan taɓa barin wata ƙofa kamar wadda na bari a baya ba wanda za ta zo ta zamar mana matsala a rayuwarmu. Insha Allah na aure ki kenan, kuma zan yi duk yadda zan yi na zaunar da ke. Zan riƙe igiyoyin aurenmu guda biyu da suka rage gamgam, ba zan bari su samu tangarɗa ba, ko da kuwa 'yar ƙarama ce." Dan sakinta yana mai kallon fuskanta wanda ta yi sharaf da hawaye. Goge mata yana mai kaɗa mata kai yana cewa, "No, no, please Jasmine, na san kina duk wannan abin ne dan ki bani punishment, amma ki yadda idan na ce miki na azabtu. Dan Allah ki sassauta mana haka, mu yi rayuwa mai inganci. Insha Allah ba za ki taɓa samuna da wani kuskure ba, duk da kuwa ɗan adam ajizi ne. Amma na miki alƙawari zan kiyaye, zan kuma soki da dukkan rayuwata. Sannan zuciyata, as far as ina numfashi, ke kaɗai za ta bugawa. Ba zan ce ba zan maki kishiya ba, saboda ni na yarda da masu cewa ba za su ma matarsu kishiya ba sun fi mata. Shi sa ba zan ce komai ba ta wannan fannin. Amma wani alƙawari ne na ɗauka miki na zuciyata ke take bugawa, kuma ba zan daina ƙaunar ki ba. Ina son ki, amma ƙaunar ki ta fi son ki yawa. Ina ƙaunar kasancewa da ke na iyakacin numfashina. Don Allah ki bani dama na cika wannan mafarkin nawa. Ga shirin a gaban ki, ki yadda kika ga dama da shi." So take ta tsayar da hawayen da ke yawo akan fuskarta, amma ta kasa. Lokaci ɗaya wata ɗan ƙarar siririyar ƙaunarsa ta fara taso mata. Faɗawa ta jikinsa ta saka wani kuka wanda ita kanta ta kasa fassarawa na menene ma tukunna. Cikin kukan ta ce, "Ka san tsawon lokacin da na ɗauka ina jiran ka? Me yasa baka waiwaye ni ba? And you are the most boring and local grumpy old man I've ever met. Ko dan Instagram account ɗin nan baka da shi, ballantana kana posting dan na zama number one stalker ɗinka. You are just annoying." Ta ƙarasa tana mai saka wani kuka. Murmushinsa mai tsada yayi ya ƙara rungume ta jikinsa kamar za a ƙwace masa ita, don a ga magananta ya san ta sauko. Tambayar ta ta farko ba ta da amsa don ya gama ji da amsar da ta bashi. An ya san ita ma ba za ta gaji da maimaitawa ba in dai Jasmine tashi ce, ya san ita ɗin tashi ce. "Naji, I'm local grumpy old man, it's okay tunda matana is a hot diva." Dariya ta sa in between snipping inda ta yi ta ce, "I miss you." Kisa tsakiyan kanta da yake lulluɓe da gele ya ce, "I miss you more. Dan ni har na kusa mutuwa, amma ke kamatuwar kike so ki zama." Dan kwacewa ta tana mai dukan sa a ƙirji ta ce, "Ka bare ni kam. Like I don't know what comes over me. Yes, Imam is a cool guy, what the loving. Amma na san ko da na aure sa I will regret it my whole life. And ba zan zama matarsa da yake buƙata ba. Na san zan cutar da shi. But how did all this happen?" Yana ƙoƙarin bata amsa ne suka ji an ce, "To, sallu alan nabilu karim." Jiya ya ita kuma ta yi saurin matsawa a jikinsa. Shi ya ga Allah ya mamanta kwata-kwata yana tare da Al'amin. Da sauri ta bar gurin saboda wata kunyar Al'amin ɗin da ta ji. Kallon banza Shirem ya masa bayan ta bar gurin ya ce, "Wai dama kai in banda iskanci a baya na ka tsaya baka tafi batun ɗazun?" Dariya Al'amin ya sa ya ce, "Ai tun lokacin da ka fara sunkuyar da kai kamar ɗan zabo nake bayan ka. Shege nawa. Kai da duk ka iya irin wannan abubuwan kake zaune ba mata. Wallahi ka gode wa Allah, ka gode min da ka shiga uku. Shege na, wallahi ka iya soyayya." Tsaki Shiram ya ce, "Ɗan iska kawai." Takanas Daddy ya kira ta bayan taro ya watse gidan baki ɗaya, duba da ba aure ne ba na farko. Zama ta a ƙasa tana mai sunkuyar da kanta, cikin ladabi ta ce, "Daddy, gani." Kafin Daddy ya ce wani abu, Nana mata shigo bayan ta biye da Shirem. "Yawwa," cewan Daddy, "bismillah." Gefen ta ya samu ya zauna, inda ita kuma Fatish ta zauna kusa da Daddy. Gyaran murya Daddy ya kafin ya godiya ma Allah ya ce, "To, gare ki Jasmine. A karo na biyu kin sake zama mallakin Shirin, wanda shi ma wannan zagayen babu wanda ya tambayi ra'ayinki. A matsayina na uba, ni gani nake abin da na yi shine daidai. Ina fatan ban miki katsalandan ba. Na yanke wannan hukunci ne bisa sanin son da kike ma mijinki, ko da ko baki faɗa min ba. Na san kina ɓoyewa ne, wanda da a ce Imam ya zo to tabbas tashi zan aura maki a matsayin wanda kika zaɓa, tunda ba mu san me Allah ya tanada ba. Ina so na ji daga bakinki. Kin aminta da wannan auren har zuciyarki ko kuma min miki ba daidai ba?" Ƙasa da kanta tana wasa da hem ɗin rigarta cike da kunyar mahaifin nata kafin ta ce, "Na amince har zuciyata, Daddy." "To alhamdulillah, ai haka muke so. Mu ne da farin ciki. To abin da za a yi, kai Shirin, na yarje maka ka ɗauki matarka da yaranku ku tafi gidanku." Wani daɗi ne wanda baya misaltuwa ya lulluɓe Shirin. Godiya ya fara rantan ma Daddy don yana son ɗaukar iyalan nasa a tafi, amma kunya ta hana sa magana. Nasiha sosai Daddy nasu suka yi musu mai ratsa jiki. Washe gari suka tattara ina su ina su suka ɗauki hanyar Lagos. Don ko Abuja da ta ce su je kin zuwa ya akan shi a dole dole su tafi, kawai sun zo daga baya.
Alamin da ya riga su komawa ne ya zo tarbansa a airport. It had been years, amma garin yana nan yadda ta san shi. Ta yi tsammanin gidan da suka zauna da za su je su zauna, amma ta ga sun ɗauka hanyar VI. Ba dai ta ce komai ba, ta yi shiru ta zuba masarautar Allah idanu. A bakin wani Adam and Eve Estate suka faka, suka yi horn, securities biyu suka karaso da sauri don verifying nasu. Gidan da suka shiga a cikin estate ɗin abin kallo ne. Twins ne suka fito daga motar suna mai fara kalle-kalle. Inda Hassan ke cewa, "Oh my God, this is my dream house. Katina, I sketched something like this." Hussein ya ƙara shi ma yana mai santin gidan kamar a yau suka fara ganin gida mai kyau. "But baka yi sketching da wannan swimming pool ɗin can ba," Hassan ya faɗa yana mai pointing at swimming pool ɗin da yake da zanen heart. Wani nishaɗi Jasmine ta tsinci kanta a ciki, ganin yadda ya ƙoƙari wajen son faranta masu. Alamin ne ya ja yaran ciki yana mai faɗin, "Oya big boy, sai mu ga su, ku zo in nuna muku ciki ko." Kamo hannun Shirem, hannun kamo hannunta Shirem ya lokacin da ya kasance daga shi sai ita. Goge ɗan ƙwallon farin cikin da ya fara taruwan mata yana kaɗa mata kai ya ce, "Na menene kuma wannan kukan, matata?" Sniffing ta ce, "Na ji daɗi ne, I just can't help it. I mean, kalle da ka saka farin ciki a fuskar yaran nan. I'm just happy for them, za su samu soyayyar mahaifi." Rungume ta jikinsa ya ce, "Insha Allah zan ba su dukkanin soyayyar da mahaifi mafi soyuwa zai ba ma yaransa. Zan kula da su da ƙarfina da na aljihuna. Zan ba su tarbiyya mai kyau, wanda duk inda suka shiga sai an jinjina wa iyayensu da ƙoƙarinsu. Zan ba su ilimi da zai amfani mutane ba masu kaɗai ba. Ke dai kawai ki jijjige ki dage ki ba su wasu yaran cikin daren nan. Dan yau daren nan zan huce yunwa na shekara 6." Jin abin da ya ce na ƙarshe ne ya sa ta ƙwace jikinta tana mai jin tsananin kunyar abin da ya faɗa. Ta juya da sauri ta cikin gidan. Dariya ya sa yana mai taɓe baki ya ce, "Yarinya, ki ƙara ci guje-gujen ki, be ready for me tonight." Rufa mata baya shi ma ya shiga cikin gidan inda suka tarar da su suna wasan guje-guje, Alamin na taya su. Kada kai Shirim yana dariya ya ce, "Dama ai baka da girma sai na jiki." Bai kula sa ba suka ci gaba da wasannin su. Inda shi kuma ya ja Jasmine don nuna mata cikin gidan. Tana sane da duk wani zumuɗi da rawar kai da yake a kanta, amma ta basar. Duk da ita ma ta yi kewarsa sosai, amma nashi kam a fili yake karara. Bayan sun gama zagaye-zagayen su ne ya kwashe su suka tafi cin abinci. Inda Al'amin ya dropping nasu ya wuce gida. Yana mai faɗin, "Ka samu mai maida ka gida kuma. Daga nan tunda gulma ya hana ka ɗauko moto, duk da na san dai kawai dan kana son ka wahalar da bawan Allah ne. Na ji jika mutumin kawai. In a kafa ma zan koma, me naka? A gaida madam, sai mun shigo." Abinci ne aka kawo wa kowa wanda ya zaɓa. Strawberry cake ya ordering guda ɗaya, sai chocolate guda uku. Strawberry cake ɗin aka aje mata gabanta don ya san shine favorite cake ɗinta. A ranar ta ce he wants to please her in every aspect. Twins kam na ganin chocolate cake suka fara murna don yana maganan cake for dessert suka haɗa baki wajen faɗin chocolate cake. Spoon ta ɗauka ta fara cin cake ɗin. Amma ganin yadda ya ƙura mata ido ya sa ta tsayawa ta ɗaga masa gira ta ce, "Ya dai?" Murmushi ya ce, "Bana gajiya da kallon ki ne." Alamu ta masa na kau akwai yara fa a gun, amma maimakon ya bari sai cewa ya, "Papa's big boys, ain't your mommy beautiful?" A tare suka haɗa baki wajen faɗin, "She's more than beautiful, Papa, she's a definition of beauty." Hassan ne ya ƙara da cewa, "Papa, last time teacher ɗin mu a school ya tambaye ni meaning of the word beautiful and I said my mommy. So sai suke min dariya, ba san mami ta fi kowa kyau a duniya ba har da kai, Papa." Dariya suka saka cikin nishaɗi. Jiya ke kamar ya fi kowa sa'a a duniya. Kek ɗin ta gutsura ta kai baki tana mai santin daɗin sa. Ta saka spoon don ƙara taking bites kenan ta ji abu a ciki, da sauri ta ce, "God, what's about to stop me from eating this delicious cake? Abu ne a ciki fa." "Abu?" ya faɗa yana mai leƙawa don sanin ganin menene a ciki ɗin. Kaki ne ta ciro, gasping ta ce, "Kaki? Surprise!" ya faɗa yana mai kashe mata ido. Wani irin sabon son sa ta ji ya ratsa mata zuciyanta. Ta rasa wani irin godiya za ta masa. Za ta yi magana ya katse ta ta hanyar faɗin, "Bayan zuba." Da dare bayan sun kwantar da yara ne ta koma nasu ɗakin don yin wanka. Tana ƙoƙarin shiga ta ji an riƙo mata waist ta baya. Ɗora kansa ya bisa wuyanta. Ya ce, "Yanzu mu je mu yi wanka na wanke ki ta sai mu dawo ki mun godiyan can da kika mun a baya. Am eager na ga abin da nake son gani dan a idanuna ma kin yi mun mulmul, kin ga in na ganki na leƙa ciki sai abin yayi daidai." Bugu ta kawo masa na wasa ta ce, "You are still a naughty boy." Murmushi ya samu daidai ear tips ɗin ta licking ya ce, "Yeah, I'm still naughty yet a sexy pleaser. Your very own pleasure giver, so just allow me yau na nuna miki abin da na ƙaro. Na ma fida." Da gudu ta shiga bayi tana dariya inda ya rufa mata baya. Bangaren Imamu kuwa wasa-wasa har da jinya, tun suna ganin abin wasa ne har ya dawo gaske, don har asibiti ya kwanta.
Da ƙarfi aka shawo kan matsala wanda tunani ne ya haifar masa da hauhawar jinin da sai da ya kai sa ƙasa. Nadama kam Hajja ta buga ta, musamman da ta ganta a wata gaba da ta ke ƙoƙarin rasa ɗanta. Abubuwa biyu suka sa ta gaba. Na farko ga rashin lafiyar ɗanta, na biyu kuma ga canji da ta samu gurin mijinta, wanda tazarar tana a fili sosai. Meeting babba aka kira bayan warkewansa, inda baba ya fito mata da ɓacin ransa ƙarara. Ya kuma ƙara nuna mata da a ce da rabo tsakaninsu, to tabbas da an yi babu ita, don rabo na kisa. Haƙuri ta sake bamu baba a karo na ba iyaka, wanda daga baya ya mata afuwa. Shi kuma Imamu ya bar ƙasar don har a lokacin yana jin raɗaɗin rashin ta. So ya sa a ransa ƙila idan ya nisa da ita ya iya samun rangwame. Bayan wasu shekaru, Salati kawai take sakamakon azabar da take ciki. Robin mata baya yake cikin rudewa yana faɗin, "Sorry." Doktor ɗin da ke duba ta ne ta shigo tana tafiya taku ɗaiɗai. Da mugun ɓacin rai ya fara masifa. Ganin sa yasa da saurinta ta ƙara su tana mai faɗin, "Hey, I'm sorry, ban san kai ba ne ba. Senior Captain Shrem, right? You are popular, sir. I was once in your flight. It was amazing." Get to the fucking point. Menene yake damun ki? Matana is in pain. Da saurinta ta yi kan Jasmine da ke faman murkususu, riƙe hannunsa ta yi gam lokacin da ta ji wani nishi wanda ta kasa controlling. Kukan jariri ne ya cika ɗakin, Hamdala ta fara jerowa inda yake taya ta yana mai jaddada mata sannu da sa albarka da godiya. Bayan wasu mintuna doctor ɗin ta kawo musu baby girl ɗin a shirye tsaf, ta fara karɓa da ta sa ta a ƙirjinta cike da wata irin soyayya. Kafin ya karɓa shi ma yana mai jin son yarinya a ransa. Haihuwarsu ɗaya bayan Hussein da Hassan, inda ta haifa masu wasu mazan guda biyu ana kiransu Ahmad da Hamad. Yara masu shekara ɗaya ɗaya, inda samarinta na farko suke da shekaru 11. Huɗu ba Shurem ya yi ma yarinyar da suna Fadimatu. Abubuwa da dama sun faru cikin shekarun, inda aka yi rashi na Ardo wanda babban bango ne nasu ya zube. Nashwa kuwa ba su sake jin labarin ta ba, amma a wata majiyar sun ji labarin ta mutu a harkar mafiya da suka shiga a United States, inda shi kuma Karim yake prison sakamakon girls trafficking da aka kama su da. Business da Jasmine ta ci gaba da yi a garin Lagos, wanda suka maida gida kuma sosai take bunƙasa, don yadda ya nuna baya sha'awar ci gabanta da harkar flights yasa ita ma ta haƙura ta koma kasuwanci. Komai haka yake tafiyar mata yadda ya kamata. Ga miji mai ƙaunarta, ga kuma yaransa abin alfaharinsu a kullum. Alhamdulillah. To anan na kawo ƙarshen karanta muku wannan littafi mai suna 'Yar Arewa. Kuskuren da ke ciki muna neman Allah ya yafe, ya ba mu kuma ikon gyarawa. Darasin da ke ciki ina neman Allah ya ba mu waɗanda suka ɗauki darasi daga cikin shi amfani, damar yin amfani da shi. To kusance da ni dai domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku danna notification button, ku danna mana wannan ƙararrawa domin sanin yadda za ku san mun ɗora shirye-shiryenmu. Sannan ku ci gaba da ajiye mana ra'ayoyinku domin su ne suke ba mu ƙarfin gwiwa mu san menene ma shin za mu ba ku. Ina fatan kun ji daɗin littafin 'Yan Arewa, kun ilmantu, kun nishaɗantu. Ina fatan da haka. Mu kwana lafiya.